Watan fice gona da iri wajen kishi. Kishi abu ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zargi mutumin da bashi da kishi. An bashi siffa ta ɗayan daudu, an bashi siffa ta alade. Alade shine baya kishi, mai cin alade shi ma baya kishi. Sannan Annabi an tambaye shi game da maganar gira, shine kishi din. Ice mutumin da zai ga barna a gidansa ya bari a ci gaba da yi, wannan shine the youth, wanda ba shi da kishi. To akwai kishi na ba gaira babu dalili. Akwai mutumin da wai yana kishi ba zai bar matarsa ta je makarantar islamiyya ba, amma duk event center za ta iya zuwa. Ina kishi yake? Kishinsa wai yana cewa ba za ta je makarantar islamiyya, wannan su ustazai ɗin nan kallon matan mutane suke yi kawai. To su yan event center me suke kallo? Ta je taron biki, ta je duk abin da ba zai mata amfani ba, amma ka hana ta zuwa makaranta. To wannan shi ma ina daga cikin matsala. Akwai kuma matsalar ta shafi mata su kaɗai, wanda kuma a kansu take karewa, shine hana miji ƙara aure in yana so. Wannan ina wannan karatun shi ma ba kwa son a yi shi, magana ta gaskiya. Idan namiji yana son ya ƙara aure, ku haƙura ku ƙyale shi. Shi namiji da kuka gan shi, watan ina da hikimomi da wayo iri-iri. Idan yana son ya ƙara aure ya rasa yadda zai, kuma ina son ki, sai ya kora ki gidanku, ya ƙirƙiran miki laifi, ya ƙirƙiran miki abubuwa iri-iri, ya kore ki, sai ya yi aurensa kuma sai ya je ya lallaɓo ki ki dawo. To da a yi wannan ba gwanda ma ka haƙura ba kawai a yi shi kenan, kowa ya zo ya ci arzikinsa. Kuma maganar ƙara aure wata ra'ayi ne. Akwai namijin da yake da ra'ayin ƙara aure, duk yadda za ka yi masa sai ya ƙara. Akwai wanda ba shi da ra'ayi. Ni akwai bawan Allah da Allah ya masa rasuwa. Akwai wani ofis ɗinmu na harkar da'awa da wani bawan Allah ibamu. To wanda ya ba da ofis ɗin, na shiga ofis ɗin kawai sai ya ce da ni, yawwa akar makalla gawa ne. Sai muka gaisa da shi. Ka san shi? Na ce a ban rabe da shi bai. Ce to amini na ne, a matsayinka na ya Ustaz ka zama shaida, billahi lazi la ilaha illa huwa, in yadda zai ƙara aure ga miliyan 50. Kuma ya rubuta cek a hannuna, kuma na san ya fi ƙarfin wannan kuɗin zai iya bayarwa. Ya miƙa masa cek, ikalla, ijuya ijuya, ice in dai aure ne ba na so, riƙe cek ɗinka. Kin ga ra'ayinsa ne wannan. To shine yake ba mu labari. Ku saurara ku ji ƙarshen maganar. Shine yake ba mu labari, ya ce ice ya zo ma ice ai ka gane da ya hajiya wance, ya faɗi matarsa, ice ƙware kwa. Sai ice to wallahi kama ta ne dumu dumu tana barbaɗa min magani a abinci. Sai ce to ya aka yi? Ina ji fa ake wannan bayanin. Sai ce na zo ina sallama na tadda ita, sai ta firgice. Sai na ce me yake zuba? Ta ce wallahi magani ne. Sai ce magani saboda me? Ta ce wallahi ba na son ka ƙara min kishiya ne. Sai ce shi ne wannan maganin da yake zuba min ba za a mutu ban an ci ba wata matsala? Ta ce ba matsala. Sai ce kawo. Ya ƙara barbaɗawa, ya ƙara barbaɗa, ya ce ya isa. Ta ce ya isa. Ya juya, ya juya, ya ɗauko cokali ya bata ya muci. Suka cinye abincinsu. Bayan sun cinye, ice kishiya ki kwantar da hankalinki, babu ita, dukiyar da na tara taki ce da 'ya'yanki, wallahi ba zan ƙara aure ba. Kuma inda irin wannan maganin da zai sa in ci kada in miki kishiya mu zauna lafiya, ki dinga kawo mu. Abinda ba na so munafunci, kakki a ɓoye in kama ki. In kin samo ki ce ga wani magani na mallaka na samo mu barbaɗa. To kun gani? Saboda haka halitta ce da ra'ayi. Wanda yake da ra'ayin ba zai ƙara aure ba yadda za ka yi masa, ba zai iya ƙarawa ba.